من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wata rana wasu bayin Allah waɗanda suka ɗauki fashi ko suka ɗauki sata a matsayin sana'arsu sun yi tunanin akan su shiga wani gida na wani bawan Allah akan su yi masa sata. Lallai a cikin wannan kissa akwai darasi mai ban mamaki wanda mutum zai fahimci cewa babu wani abin da ya isa ya same shi sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya rubuta kuma ya kaddara masa. Wata rana wannan bayan Allah sun zartar da cewa za su shiga gidan wani bawan Allah domin su yi masa sata a cikin dare. Haka kuwa aka yi. A lokacin da dare ya raba, sai suka yi sando suka shiga cikin gidan wannan bawan Allah. Amma sai dai a daidai lokacin wannan bawan Allah ya kasance yana bacci tare da yaronsa da kuma matarsa. Suna shiga sai suka tadda ga mijin, ga matan, sannan kuma ga yaronsu ɗan jariri haka a gefe yana bacci. Sai suka yi tunanin su fara kwasan abin da suka zo su sata a cikin gidan. Amma kuma sai suka yi tunanin cewa idan suka fara ta yiwu wannan jaririn ya farka ko kuma ya kama kuka, wanda kukan shi ta yiwu sai ya sanadiyan tashin iyayen shi, sai su gansu a musu ihu, asirinsu ya tono. Sai suka ce to yanzu abin da za mu yi shine mu ɗauki wannan jaririn mu kai shi can waje mu aje. In ya so idan muka kwashe kaya da abubuwan da za mu sata sai mu dawo da shi inda yake. Haka ko aka yi. Suka ɗauki jariri suka fitar da shi cikin zanin goyo, suka samu guri suka aje shi a wajen gidan. Sannan sai suka fara fito da kayayyakin gidan ɗaya bayan ɗaya na abubuwan da suke ganin zai musu amfani ko za su iya cin riba idan suka je suka saida shi. Suka fito da kayayyakin gidan tas suka aje shi a waje. Bayan sun gama aje kayayyakin gidan sai suka ce to ƙila akwai wani abu mai muhimmanci wanda mutumin nan mai gidan nan ya ɓoye wanda ta yi ƙila mu ba mu gan shi ba. Suka ce to saboda haka duk da mun kwasa abin da za mu kwasa, amma mu ƙara komawa mu ƙara bincika gidan nan. Sai suka ce to mu koma. Sai suka koma cikin gidan. Suna komawa cikin gidan suka zagaya ta can baya suna lalube-lalube, sai iyayen yaran sai suka farka. Amma matar ita ce ta fara farkawa. Tana farkawa ta waiga bata ga ɗanta ba. Ta tashi mai gida. Mai gida jariri. Har hankali ya fara tashi tsakanin mai gida da mata. Aka fara binciken jariri har suka fita waje. Suna fita waje suna taka ƙofan waje sun fita sai suka ga ga jaririnsu nan a gefe an aje musu shi. Sun ɗauke shi sun runguma, kawai sai ginin wannan gida sai ya rufto, kawai sai ya faɗa. Ku duba taimako na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai wannan gini na gida sai ya rufto ma waɗannan ɓarayin da suke cikin wannan gida ya halaka su. Su kuma ma'abota wannan gida da su da jaririnsu da wannan kayan nasu, wannan ɓarayin sun riga sun fitar da shi. Ku duba taimako da kiyaye wani Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana daga cikin tasiri na addu'a, wanda addu'a yana canza kowane irin abu da aka riga ma aka zartar da shi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Kace babu abin da zai same ni sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta mani. Saboda haka ɗan adam ka samu natsuwa a cikin zuciyanka, matuƙar kana tare da Allah kuma ka dogara gare sa, to haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya isar maka. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu a kowane lokaci. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.